Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ka tsaya da kyau akan babarka, nake gaya maka. Ka tsaya da kyau ka yi jihadi akan babarka ta samu shiga aljanna. In kana son babarka, to tsaya kanta. Ka tsaya da kyau akan 'ya'yanka mata. Ka tsaya da kyau akan matanka na aure, da su kai ka jahannama. Kullum su ana jan su, ana ce kar ku shiga, suna cewa su yi mun shiga. Kullum haka suke faɗa da su. Zaka yi kana nuna matarka abin da zai kai ta aljanna, tana faɗa da kai. Kana gaya mata wannan babu kyau, tana cewa baka son ta ne, baka kaunanta ne. Haka suke. Wallahi sai kun tsaya kan iyayenku mata, ni na gaya maka, wallahi, wallahi sai kun tsaya kan iyayenku mata, sai kun tsaya kan matan ku na aure. Yawancin su kaɗe wuta ne. In baka tsaya ba, za ka gansu a jahannama. Ni na gaya maka, Annabi ne ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Ba su tsoron Allah, mata ba sa tsoron Allah. Taurin kansu da wautansu da fasikancinsu, mace ta ci abin da take so kawai take so ta yi, abin da zuciyarta take so kawai take so, ta biya ma zuciya buƙata kare. Mace ta saba ma Allah bai dame ta ba, in bukatan ta zai biya shi kenan. Ga su da butulcin tsiya, kai musu 12, radda baka kawo na 13 ba, sai ce duk 12 baka taba yi ba. Sai kai aure tukunna, kai da kai aure ba ne, sai ka aure zaka san tsiyansu. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su, Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Amma fa akwai aiki, don an riga an gama, yawancin su yan wuta ne, an gama. Wallahi sai kai kaman kana yi kaza kulo babarka da 'ya'yanka mata da matan ka na aure, sai kai kaman kana yi kaza kulo su. Ni na gaya maka. Yawa, Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu haƙurin zama da su.